Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin sa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka labarai da ɗumi-ɗumin su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda ya kamata a ce mai sauraro in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, to yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Wanda mai sauraro, idan kana bibiyar mu a wannan tasha, ka san cewa muna zaƙulo maka labarai masu inganci akan irin abubuwan da suke faruwa a ƙasashen AES. Amma yanzu haka mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda ya kamata a ce mai sauraro in dai ka kasance ɗan ɗaya daga cikin wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari wannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin wannan saƙon naka ne. Babu shakka mai sauraro, a halin yanzu ka san cewa duk abubuwan da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ƙasar Mali ko kuma ƙasar Burkina Faso, mutane da yawa suna ganin cewa abubuwa ne masu mahimmanci, haka zalika abubuwa ne waɗanda ya kamata a ce mutane sun mai da hankali wajen ganin cewa an tsaftace ƙasashen. Ba don komai ba illa a koda yaushe ana yunƙurin ƙara kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe, ba don komai ba illa ganin cewa mutane da yawa sun samu ayyukan yi a waɗannan ƙasashen. Babu shakka a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke ganin ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso yake kasancewa a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna ganin cewa ya kamata a ce a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso ya mai da hankali wajen ganin cewa an ƙara tsaurara tsaro a ƙasashen. Haka zalika kuma an fito da sababbin kuɗin AES domin a fara aiki da su. Haka zalika kuma an mai da hankali wajen kawo ci gaba a ƙasashen. Wanda a yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba mai sauraro, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.
Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban majalisar tuntuɓar juna ta mashawarta ta CCR, inda a ranar yau ina ne shugaban majalisar CCR Dr. Mahmud Haruna Jingarai ya karɓi wata ganawa a fadarsa. Dokta ya gana ne da tawagar wakilai na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aiki a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, ƙarƙashin jagorancin wakiliyar Majalisar Ɗinkin Duniya a cikin ƙasar Nijar, Mama Keta, wadda suka zo a fadar shugaban majalisar CCR domin tattaunawa da shi da kuma bayyana irin gudunmuwar da za su kawo kan ci gaban wannan ƙasa ta ta Nijar, musamman ma akan shirin gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, na wato farfado da ci gaba mai ɗorewa na wannan ƙasa ta ta Nijar. Wannan tawaga ta bayyana wa manema labarai gamsuwarta da jin daɗinta kan yadda shugaban majalisar CCR Dr. Mahmud Haruna Jingarai ya karɓe su hannu bibi a fadarsa a wannan rana ta Juma'a. Daga nashi waje, Prime Minister, ministan kuɗi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine, tare da rakiyar wata tawaga ta ministoci na wannan ƙasa ta mutum da a hali yanzu ke birnin New York na ƙasar Amurka domin halartar zaman taro karo na 80 da Majalisar Ɗinkin Duniya ta shirya kan bunƙasar tattalin arziki na ƙasashen duniya. Yayin wannan ziyarar aiki da ta kai, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya gudanar da wa'insu ganan da ke a nan birnin New York na ƙasar Amurka. Ganawa ta farko, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya gudanar da ita ne musamman ma akan tawaga ta wato PAM Hukumar da ke kula da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi wannan ganawa, sun gudanar da batutuwa da dama da suka shahi wato ci gaba mai ɗorewa kan abin da ya shahi wato cimaka a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi musu tuni kan ƙoƙarin da gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani yake yi dare da rana wajen samar da isasshen abinci zuwa ga dukkanin al'umma, yayin da ya bayyana ƙoƙarin wato wannan PAM akan yadda take kama ma ƙasar Nijar dare da rana wajen kula da abinci, musamman ma zuwa ga 'yan gudun hijira da suka baro matsugunansu kan tashin hankali na ƙungiyar Boko Haram, yayin da PAM ta bayyana cewa a shirye take dare da rana ita ma domin ganin cewa ta karɓi kiran magabata na wannan ƙasa ta ta Nijar wajen samar da isasshen abinci zuwa ga dukkanin al'umma. Yayin da daga nashi waje ministan wajen ƙasar Nijar Bakar Ya'u Sangare shi ma ya tuni gaban al'umma kan ƙoƙarin wato PAM, musamman ma akan shirin su na 2025 zuwa 2027, yayin da bayyana cewa PAM na ƙoƙari dare da rana wajen samar da isasshen abinci zuwa ga dukkanin al'umma, musamman ma kan samar da ci gaba mai ɗorewa zuwa ga al'umma marasa galihu. Har yanzu albarkacin wannan ziyarar aikin da ta kai Prime Minister, ministan kuɗi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine a birnin New York na ƙasar Amurka domin halartar zaman taro karo na 80 da Majalisar Ɗinkin Duniya ta shirya. Yayin wannan zaman taron ne Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi amfani da wannan dama domin gudanar da wata ganawa ta musamman da mataimaki na Bankin Duniya cewa da Usman Diagana, wanda shi ma suka tattauna kan batutuwa da dama. Sun tattauna kan batun da ya shahi wato baraji Kandaji da a hali yanzu ake ci gaba da gudanar da wannan aikin, inda aikin ya kwana da kuma ci gaban da ake samu wajen wannan aikin na baraji Kandaji na daga cikin batutuwan da suka mamaye wannan ganawar su. Daga bisani kuma suka tattauna kan batun da ya shahi wato ziyarar aikin da ta kawo Usman Diagana a nan babban birnin Niamey, yayin da kuma suka tattauna kan batun da ya shahi wato makamashi, musamman ma domin samar da isasshen wutar lantarki a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, da batun da ya shahi noma da kiwo, samar da isasshen abinci, kula da abin da ya shahi wato muhalli da tattalin arziki. Kuma sun tattauna kan batun da ya shahi wato dala biliyan 1 na Amurka da Bankin Duniya ya yi alƙawarin bawa ƙasar Nijar. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya lamuncewa Usman Diagana cewa a halin yanzu suna cikin gudanar da tsare-tsaren yadda za a gudanar da kasafin wato wayannan kuɗaɗen da inda za a saka su, inda suke fatan nan ba da jima ba wayannan kuɗaɗen da bankin ya alkawarin zai taimaka ma ƙasar Nijar domin ci gaba mai ɗorewa za su so domin gudanar da aiki na gari a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Daga nata waje, ministar ke kula da sha'anin kiwon lafiyar al'umma mai rikon kwarya cewa da Madam Ramatu Jarmakwai a ranar yau ne ta gudanar da sako zuwa ga dukkanin al'umma dangance da shirya wata jarrabawa da za a yi zuwa ga jami'an kiwon lafiya da ta soma a ranar gobe Asabar 27 ga wannan wata na Satumba. Jarrabawa ta bai ɗaya. Minista ta yi amfani da wannan dama domin yin tuni akan mahimmanci ita wannan jarrabawa. Da yayin da ta yi magana da sunan minista na sha'anin kiwon lafiya da a hali yanzu ke cikin wato balaguro. Fati Bubakar Ada na ɗauke ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Wakiliyar ministan kiwon lafiyar ƙasar ta Nijar, Profesa Sidiku Ramatu Jarmakwai Saini, ita ce ta wakilci ministan kiwon lafiya Medecin Colonel Garba Hakimi. A dalilin gudanar da jarabawa ta bai ɗaya wanda ya shahi makarantun nan kiwon lafiyar ƙasar ta Nijar. Jarabawar dai za a yi ta ne a ranar Subdu da watan Satumba shekara ta 2025 a dukkan faɗin jihohin ƙasar ta Nijar. Jarabawar ta bai ɗaya wanda zai haɗa makarantun nan boko na kiwon lafiya masu zaman kansu daga gwamnati. Jarabawar dai za a yi ta a jihar Tadifa, jihar Agadez, jihar Dosso, Maradi, Zinder da kuma birnin Yamai da jihar ta Tilaberi. Inda a shekarar bana ake da ɗalibai 7,840. A shekarun baya dai ana da ɗalibai sama da 3,900. A shekarar bana ɗaliban da za su gudanar da jarabawa su ne 7,840 wanda za su gudanar da wannan jarabawar ta bai ɗaya a dukkan faɗin ƙasar ta Nijar wanda ya haɗa jihohin guda takwas. A lokacin da take jawabin nata, Profesa Sadiku Ramatu Jarmakwai Saini ta ƙara da cewa dai wannan jarabawa ta bai ɗaya wadda za a yi wanda ya haɗa makarantun nan boko na kiwon lahiya na gwamnati da masu zaman kansu.
To mai sauraro, Kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Domin a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke ganin ya dace a ce a yanzu haka an ƙara samun ci gaba na musamman a waɗannan ƙasashe. Wanda mai sauraro ka san cewa a halin yanzu mutane da yawa suna bayyana cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ƙasa ce wadda a yanzu haka ta ba wa mutane mamaki, haka zalika kuma maƙiya ƙasar Jamhuriyar Nijar suke mamaki da irin ci gaban da take samu a halin yanzu. Kuma ba don kuma mai sauraro kasancewa take samun ci gaba ba face shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, wanda a yanzu haka yana matuƙar yunƙuri wajen ganin cewa ya kare ƙasar. Haka zalika duk wani wanda yake cikinta yana jin daɗin yadda yake gudanar da mulkin nasa, wanda kowa yana bayyana ra'ayinsa dangane da yadda yake ganin ci gaban ƙasashen yake kasancewa a halin yanzu. Wanda in dai kana zaune a ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ƙasar Mali ko kuma ƙasar Burkina Faso, dole na san cewa kana morar ƙungiyar AES, wanda a yanzu haka za mu iya cewa kusan ita ce take mulkar waɗannan ƙasashe guda uku, domin akan bisa tsarin dokokin wannan ƙungiya waɗannan ƙasashen suke kai, kuma ta haka ne suke samun ci gaba a koda yaushe. Hakan ne sa mutane da yawa suke murna kuma suke farin ciki, haka zalika suke godewa waɗannan shugabannin ƙasashen, ba don komai ba illa irin waɗannan ci gaba da suke kawowa a waɗannan ƙasashe guda uku, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu? Domin kuwa na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labaran sun kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu a kan haka. Mu dai mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.